Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hantsi. Shirin da bisa al'ada kan duba na tsanaki kan al'amuran da suka jibanci al'umma, kama daga tattalin arziki, sha'ani na tsaro, kiwon lafiya da harkoki na ilimi da dukkanin fannoni daban-daban da muke tattaunawa tare da gayyato masana ƙwararru, inda za su fashin baƙi musamman domin wayar da kan al'umma su san me yake wakana a tare da su. Sunana Zahraddeen Manir Jawaji, inda zan jagoranci wannan shiri a wannan rana, wanda kuma yau wata rana ce muhimmiya, duk da yake jiya aka gabatar da wannan rana. Za mu yi duba na tsanaki ne musamman akan ranar ingancin abinci ta duniya, musamman jiya aka gudanar da ita. Za mu kalli muhimmancin ta, tarihinta da kuma abubuwan da al'umma za su amfana, musamman harkar da ta jibanci cimaka, wanda kuma muna tare da ƙwararru, musamman masana ɓangaren harkar cimaka, wanda cikin yardar Allah da su ne za mu jagoranci wannan shiri. Da farko bara mu fara da, to, an ce Da hannun dama ake.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Auwal Musa Umar.
Haka ne.
Sai kuma Hajiya Rakiya Balaraba. Hajiya Rakiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah. To, da yardar Allah da su ne za mu jagoranci wannan shiri kusan kimanin sa'a guda, kuma za mu ba da dama kamar yadda aka saba domin masu kallo ku shigo domin tambaya ko kuma neman haske ko ƙarin ilimi, musamman kan abin da ya danganci cimaka, kasancewar mun san ɗan adam ba zai rayu babu abinci. To shin muna da ilimi musamman gurin sanin me ya kamata mu ci? Muna da ilimi da wayewa ta inda za mu inganta abincin da muke ci domin ya ba mu lafiya da kuzari ta yadda za mu gudanar da aikace-aikace da muke aiwatarwa a kowace rana? Sannan kuma wane yanayi ya kamata ma shi kansa abincin ya kasance? Duk waɗannan wasu ilimummuka ne wanda yake ya kamata a ce al'umma sun sani. Malam Auwal, bara mu fara da kai. Menene maƙasudin ita kanta wannan rana da har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga ta ware? Kusan mukan duba musamman ranaku muhimmai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, mu ma mu zo mu gayyato irin ku wanda ba kwa gajiya musamman gurin wayar da kan al'umma akan wani abu wanda ya danganci musamman ɓangaren da ku kuka yi shura.
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da zagayowa wannan lokaci na ranar murnar bikin ingancin abinci ta duniya. Wannan rana an fara gabatar da ita a shekara ta 2019, ma'ana wannan shine lokaci na biyu ko karo na biyu na yin murnar bikin ranar ingancin abinci ta duniya. Ma'ana a turance ana mata take da World Food Safety Day, ma'ana ranar ingancin abinci ta duniya. So wannan rana ta samo asali ne daga taro da aka yi a Addis Ababa don ganin muhimmancin ingantaccen abinci ga lafiyar jikin ɗan adam. Saboda shi in aka ce ingantaccen abinci, ana nufin abinci ne wanda ya zama wajibi jiki ya same shi domin ya rayu. Shi wannan ingancin abinci idan ya zamana akwai wasu rukunai wanda su suke bawa jiki dukkan nau'in da jikin yake da buƙata. Alal misali, akwai abin da ake ce ma food security. Shi wannan food security take ne na cewar yaya za a yi ɗan adam a duk inda yake rayuwa, a kowane guri yake, ya samu abinci ingantacce, wadatacce kuma isasshe, ta yanda in ya ci jikinsa zai ansa ya yi amfani da shi ba tare da ya haifar mar da wani matsala, ba tare kuma da ya yi ma jikin nasa yawa ko ya ma jikin nasa ƙaranci ba. So a taƙaicen taƙaitawa, shi wannan rana ta ingancin abinci ta duniya tana ɗaya daga cikin jigo na wannan rukunai wanda za su ba wa jiki dukkan nau'in abincin da yake da buƙata.
To kusan Hajiya, bara mu dawo ɓangaren ki. Duk da yake kusan shekarar da ta gabata shekara ce da aka fara gabatar da wannan rana, musamman.
Muka duba da kowace rana takan zo da irin taken. Wannan shekarar kusan na ga taken wannan shekara take ne muhimmi. Musamman ya kuka kalli taken wannan shekarar da kuma musamman wurin yadda al'umma za su gano cewa taken wannan shekara ya yi daidai da buƙatun ku a matsayin ku na masana harkar cimaka, da kuma yadda al'umma su kansu za su san cewa abinci kusan kowane ɗan adam yana da dama da ya ci abinci domin samun dukkanin abubuwan da yake buƙata a lafiyar shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, shi take na wannan shekarar da aka sa na World Food Safety Day, wato take ne wanda kamar kai yanda ka faɗe shi yanzu yana da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske. Saboda shi abinci shi ne rayuwa, shi ne rayuwar ɗan adam. Kuma na tabbatar al'umma kana fara magana abinci dama duk abin da mutum yake za ka ga ya waiwayo ya kalle ka.
Yawwa, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Saboda me? Saboda abu ne wanda yake a ko ina dama haka yake zagawa, sai da shi ma za a rayu. Kin gani? To shi wannan Food World Safety Day, in magana akan safety kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, ana magana akan ingancin abinci ta ɓangaren me? Lafiyar abincin. Sa'an nan kuma ta ɓangaren me? Abubuwan da abincin ya ƙunsa. Shi yasa ko da yaushe sai akan cewa safety and nutritious food. Haka Bature yake faɗa. Ko da yaushe in ya tashi zai ce safety and nutritious food. Abinci ba zai taɓa zama, misali idan nutritious ne ma, idan if it's not safe, idan ba safe ba ne, to za ka ga cewa ba za a samu biyan buƙatar da ake ciki ake buƙata daga gare shi ba. Amma idan ma kuma it is safe ɗin, alal misali a ce ai safe ne, lafiyayyen abinci ne, ba abin da ya gurɓata shi, to amma kuma babu sinadaran da ake buƙata wanda jikin ɗan adam yake buƙata, shi ma wannan ba zai zama abinci ba. So a gaskiya taken bana ya yi daidai da abin da mutane suke buƙata su ji akan harkar abinci.
To ina ganin Malam Auwalu, bara mu dawo ɓangaren ka. Tunda mun ɗan kalli abin da ya danganci ranar da kuma taken ranar, mu kalli shin menene abinci a mahanga taku ta masana abin da ya danganci harkar cimaka?
To alhamdulillah, abinci a kimiyyance, a ilmance, in za ka fassara abinci shine duk wani nau'i na sinadari wanda idan mutum ya ci zai ƙosar masa da yunwa ba tare da ya cutar da shi ba, ba kuma tare da ya sa masa wata illa ba'ada bayan ya gama ci ba. Wannan a dunƙule kenan. Shi abinci a mahanga tamu ta kimiyyar lafiya shine sinadarai ne ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, wanda suka tattara dukkan nau'ikan abin da jiki yake da buƙata. Shi ake ce ma abinci. Za ta iya yiwuwa ka ci abinci nau'i kala ɗaya, so jikinka kuma ba shi yake da buƙata ba, shi ma abinci ne amma ba ingantacce ba. So lamirin da nake so irin mutane su gane ko al'umma masu kallon mu shine ana ma wannan rana da taken ranar ingantaccen abinci ta duniya. Ma'ana wannan abincin zai zama yana da tsafta ta yanda tun daga gurin samar da shi a gona, ta yanda kuma aka girbe shi, da yanda aka ajiye shi, da yanda aka shirya shi wajen dafawa, da kuma yanda har aka zo ga yanda ɗan adam zai ci. So yana da matuƙar muhimmanci a mu gane cewar in aka ce abinci, eh, duk hatta ruwa abinci ne. Ka ci koko ko ƙosai ko biredi duk abinci ne. Ka sha nama ko kifi ko duk su ma abinci ne. So amma abincin jikinka yana da buƙatarsa wannan duka sinadaran. So shine har kullum muke wayarwa da mutane kai cewar akwai wasu rukunai na abinci. Su wannan rukunan na abinci kamar yadda ake ta yawan maimaita su aji aji ne kala shida. Akwai nau'in abinci mai ba da kuzari, akwai nau'in abinci mai gina jiki, akwai nau'in abinci wanda yake taimakawa jiki kada ya zafi sosai ko kada ya sanyi, akwai nau'in abinci wanda yake bawa jiki kariya, akwai wanda nau'in abinci wanda yake taimakawa garkuwar jiki don ta bunƙasa. So ake kowane ɗan adam ya zama yana da ruwa da tsaki da wannan ingantaccen abincin.
Wanda duk ya tattara wannan nau'ikan sinadarai wanda jikinka yake da buƙata. Shi yasa har kullum za ka ga gwamnati da kuma duniya baki ɗaya, kamar Food and Agriculture Organization FAO da kuma World Health WHO, World Health Organization, suna su suka haɗaka cewar ya kamata wannan ranar duk 7 ga watan June na kowace shekara a samu masana ƙwararru wanda suke da ilimin abin ta a ta wayarwa da mutane kai meye abinci ma kansa, kuma wanne ne ingantaccen abinci, kuma me ya kamata a ce mutane sun mai da shi ya zama cimarsu. So da zaka ga wani ɗan adam ɗin kullum cimarsa kala ɗaya ne, baya duba da cewar wannan cimar kala ɗayan shin jikinsa ita yake da buƙata, kuma ta tattara duka sinadaran da jikinsa yake da buƙata ko kuwa a'a. Ka fahimta, Malam Zahraddeen?
Na fahimta.
So a taƙaicen taƙaitawa, muna amfani da wannan irin ranaku domin a ilmantar cewar duk abin da ɗan adam zai sa a bakinsa ya tabbatar da tsaftarsa, ya tabbatar cewa in ya ci wannan abin ba zai zama masa guba ko kuma illa wanda zai iya haifar masa da rashin lafiya ba. Bugu da ƙari kuma duk sinadarin da ya sa a bakinsa ya san kuzari zai bashi ko gina masa jiki zai yi ko a'a bashi kariya zai yi ko a wannan rukuni ma na wannan abincin yake. Wanda kuma wannan ba zai yiwu ba sai da gudunmawar masana ƙwararru ta hanyar wayar da kai ko faɗakarwa ko kuma a irin wannan program na gidajen rediyo ko TV. So a taƙaicen taƙaitawa aka ce abinci shine dukkan nau'in sinadaran da jiki yake da buƙata domin ya rayu.
Ina ganin za mu sake dawowa gurinka musamman waɗannan rabe-raben abincin mu kalle su daga ɓangaren ka sannan kuma daga ɓangaren lafiya. Domin kusan yanzu bayani kai a dunƙule yana da kyau a ce mu ɗauko kowane nau'in abinci a cikin azuzuwan abincin nan ta yanda za a magantu mutane su waye. Saboda in ka lura za ka ga kawai wani cimakarsa ɗaya ce. Idan kuma abinci ɗaya ka ɗauka shi ne cimakarka, to ragowar abincin kuma da ba ka ci buƙata, jikinka yana da buƙatar dukkanin waɗannan rabe-raben abincin. Hajiya, idan muka dawo ɓangaren ki, ta ya za a yi mutum ya san cewa yana cin ingantaccen abinci? Domin ku ku ne masana. Ana maganar ingantaccen abinci, wani zai ce ai shi kullum ingantaccen abinci yake ci. Ba a sani ba ko kuma ku daga ɓangaren ku la'alla wannan abincin da al'umma suke ci abinci ne mai guba wanda yake ya sha karo da dukkanin musamman wannan rana da kuma wayar da kan al'umma da kuke a kai. Mene ne ingantaccen abinci a gurin ku a matsayinku na masana harkar cimaka?
To, shi ingantaccen abinci a gurinmu mu masana harkar cimaka shine abincin da yake lafiyayye, bai gurɓata da ga dukkanin wani abu da zai cutar da jiki ba. Alal misali, idan muka ce lafiyayye kamar safe ɗin da ake magana, za mu ga cewa shi wannan safety na abincin ya kasu kashi biyu.
Kashi biyu.
Eh, muna da abin da ake masa chemical da kuma muna da biological contaminant, su ne wanda suke contaminated ɗin abincin, suke gurɓata abinci.
Suke gurɓata abinci.
Akwai chemical contaminant, akwai biological contaminant, su ne waɗanda suke gurɓata abinci, abincin ya zama cewa ba lafiyayye ba ne, ba ingantacce ba ne. So under idan muka duba shi wannan chemical ɗin na sinadaran da suke gurɓata abinci, za mu ɗauka kamar tun daga ma farkon lokacin da aka shuka abinci ne, daga gona.
Na sinadarai. Tun daga gona
Kai sai in ce maka ma tun daga lokacin da aka zaɓi filin da za a yi noman da shi.
ake gurɓatawa.
To a lokacin ne misali ya kamata a zaɓi filin da ba za a samu gurɓacewar abinci ba.
Tunda wani sa'in ana samun sinadaran ƙarƙashin ƙasa a gurin gona.
Yawwa, baya ga wannan guraren da suke da masana'antu,
Mm, haka ne.
da masana'antu yawanci za ka ga cewa gurɓatar masana'antun takan bi ƙasa.
Tana bibiyar ƙasa.
Yawwa, so daga nan wannan ƙasar za ta zuƙi wannan gurɓacewar. So idan aka yi shuka a kai, to za ka ga cewa su wannan abin za su zuƙi wannan abincin.
Zai taɓa
To ka ga wannan hakki ne alal misali na gwamnati da dole ta yi policy na regulating misali, zo ma da akwai policy na regulating ɗin shi kansa gurin ma da za a shuka abincin. Gonaki kenan, yawwa, gonakin ma.
To filin gonakin da za a yi. To Allah ya sa manoma suna jin mu.
Sannan idan muka zo, eh, sannan idan muka zo gurin shi kansa ma shukar, alal misali, ka ga idan aka yi shuka akan yi amfani da mai maganin ƙwari, akan yi amfani da mai taki, akan yi amfani da mai herbicide, Wannan wanda ake na ciyayi da suke fitowa suke ɓata wannan.
Na ciyayi. Mm. Mm.
To su a karan kansu wa'annan abubuwan da sauransu dai za ga cewa suna da wasu sinadarai waɗanda su ma za su gurɓata abincin. Saboda haka ba ko da yaushe alal misali za a ebi taki ganin yanda ranka yake so ba tare da shawarar malaman gona ba ka je ka zuba wa abincinka.
Ka kai gona. Mm.
Saboda kawai kana so nan da nan shuka ka ta fito.
Wato tun daga nan an gurɓata abu.
Yawwa, tun daga nan ma abinci ya fara gurɓacewa. Kin gani? Shi ne ake maganar fertilizers, pesticides, herbicides da dai sauransu.
Mm. Mm.
Wa'annan ma sukan gurɓata abinci. Kuma akwai safe limit misali da ake buƙata.
Mm.
Shine wato limit ɗin da idan ma da aka sa wa'annan aka ci ba zai cutar ba.
Mm.
To yau wato bayan da gona bayanan ne da yawa.
Wataƙila an. Mm.
Idan muka bar maganar misali ita kanta wannan shuka da aka yi, to gurin ma shi ma harvesting ɗin, cire abincin.
Mm. Mm.
Abubuwan da ake amfani da su, equipment ɗin misali da za a ciccire abincin za a yi waye, su kansu akan duba a wajen nan ma za a iya gurɓata abinci.
Wato ko da misali ka kula da gona, ka kula da shuka, duk abincinka bai gurɓace ba ta wannan gurin, amma gurin girbewar za ka iya gurɓatar da abinci.
Yawwa, yawwa. To za ka iya gurɓatar da abincinka.
Mm.
Kin gani? Sannan gurin misali ɗaukar abincin bayan ka girbe ka tara shi, abun ma da za ka zuba abincin shi kansa a karan kansa sai ka duba.
Shi kansa mazubin.
Ka ga shi mazubin ma, anya ko mazubin nan idan na zuba ba zai gurɓata abincin nan ba? Shi ma dole sai an kula da shi.
Mm.
Sa'an nan transportation, ka ɗauka ka kai inda za ka kai, shi ma fa ana za a kiyaye.
Ka kai inda za ka kai.
Sannan distribution, a rarraba inda za a rarraba, shi ma fa sai an kiyaye.
Inda za a raba.
Sannan me a zo maganar storage, a ajiyar abincin ko preservation ɗinsa, shi ma dole sai an duba da abubuwan da za a harhaɗa a ajiye a yi waye.
Inda za ka ajiye shi.
In mun koma industries wurin processing, yanda za a yi processing za a ga cewa ana sa wasu abubuwa da suke additives ne misali waɗanda ana ganin cewa in aka saka su za abinci zai daɗe bai lalace ba, abinci zai yi kaza.
Mm. Mm. Zai jima bai lalace ba.
To su a karan kansu wa'annan abubuwan su ma da akwai safe limit da aka ba kowace masana'anta cewa iya abu kaza shine ya kamata, adadi kaza shine ba zai cutar da mutane ba.
Mm.
Su kansa containers ɗin da ake zuba misali canned foods ne da waye, su kansu akwai sai an kiyaye da wannan abin nan ɗin.
Mm.
Ka gani? To saboda haka ita gurɓacewar abinci ba wai a'a sai a lokacin da aka zo aka kawo shi gida aka dafa aka yi waye a nan ba.
Ah.
To kaga mun magana chemicals.
Chemical abin da ya danganci sinadarai.
Yawwa, to in muka dawo biological ɗin kuma abin da ya danganci ƙwayoyin cututtuka.
Mm. Mm.
Muna da bacteria, muna da virus, muna da parasite, ga su nan dai waɗanda suke su wa'annan ƙwayoyin halitta ne ƙanana da ido ba zai iya ganin su ba.
Ƙwayoyin halitta ne wanda ba sai an amfani da madubin sinadarai.
Madubin, yawwa, microscope.
Mm.
So su kansu wa'annan su ma su ne biological abu da suke gurɓata abinci. Ana samun su a cikin ƙasa. Sa'an nan ana samun su a cikin ruwa misali. Ana samun su wurin mu'amala da shi abincin. Wa'annan abubuwan. Misali kamar ga su nan sunaye ne kamar su Escherichia coli, Staphylococcus aureus, Yersinia enterocolitica, duk wa'annan za ka ga cewa ƙwayoyin halitta ne ƙanana waɗanda idan mutum ya ci su, idan har suka kai adadin da za su iya bashi food poisoning ɗin, sai ya ga cewa matsala ta samu.
Mm. Ƙwayoyin halitta ne. Mm. Mm.
Ka gani? Saboda haka shi wannan abun nan na abinci yana da faɗi matuƙa. Dole ne tun daga girbi har zuwa lokacin da za ka sa abinci a bakinka sai an duba an kiyaye, an nemi masana a ciki sun ba da shawarwari wanda da yawa daga cikin mutane ba ma kulawa da irin wannan.
Gaskiya ne, wato in dai muka yi la'akari da jawabin ki Hajiya, lallai muna buƙatar kusan wayar da kan al'umma musamman abin da ya danganci harkar cimaka.
Yawwa. Mm.
Domin wannan misalin da kika yi ko da shi ɓangaren harkar abin da ya danganci sinadarai chemical kika duba, za ki ga kusan zan iya cewa kullum anya muna cin ingantaccen abinci kuwa.
Ƙwarai. Mm.
Saboda la'akari da wannan abubuwan wani sa'in za ki ga kamar irin wanda suke a yankin masana'antu, sai ki ga duk inda masana'antu take ba za ki rasa gonaki a gurin ba.
Mm. Mm.
Musamman irin guraren da ake amfani da irin kamar sinadarai da ake amfani da shi gurin fata da makamancin wasu abubuwa, kuma za ki ga gona a gurin.
Mm.
Shi kansa wannan sinadarin ki duba yadda yake wa ƙasa illa take zagwanyewa. To amma a gefen wannan irin wannan kwatocin a nan wani zai zo ya shuka salak, wani zai sa karas, wani zai sa albasa.
Mm. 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 Mm.
To kin ga kusan duk maganar ki tana buƙatar mutane su waye musamman su ɗau wannan jawabi domin zai taimaka al'umma matuƙa gaya, musamman kar ya kasance kullum abin da muke ci maimakon mu samu biyan buƙata ta garkuwar jiki sai dai kullum mu dinga raunatar da jikinmu musamman kan abin da ya danganci cimaka.
Mm. Mm. To,
Masu kal ban sani ba me za ki ƙara? Eh.
shi kansa ita World Health Organization da ita FAO ɗin, Food and Agricultural wannan, Ai sakamakon abubuwan da suka suna faruwa, tunda shi kansa wannan rana kaga ai 2019 aka fara ta.
Mm. Mm. Hukumar lafiya ta duniya. Mm. Mm.
So sakamakon wannan abubuwa da suka suna faruwa, misali a 2010, shekarar 2010, sai World Health Organization ta yi estimating, ta ga cewa kusan dukkanin shekara mutane 600, miliyan 600 sukan kamu da cututtuka sakamakon cin gurɓataccen abinci.
Gurɓataccen abinci, tabbas na ga alƙalama.
Yauwa, sa'an nan kuma mutum kusan 450,000 ne da wani abu za ga cewa su kuma sukan mutu ma sakamakon cin gurɓataccen abinci.
400,000 ne.
400,000, sorry. Sukan mutu sakamakon cin wannan shi gurɓataccen abincin. To wannan ya zama wajibi abin kalla ga cewa lalle lalle fa sai an riƙa wayar da mutane akan shi kansa abincin da ya kamata su ci. Kamar yadda Malam Auwalu kaga ya fara magana cewa baya ga lafiyar abincin, in ka duba lafiyarsa to fa za ka duba kuma ɗaya ɓangaren na ingancinsa. Shin abincin ma da za ka cin menene da me da me ya ƙunsa?
Ya ƙunsa, gaskiya ne.
Wanne sinadarai ne a cikinsa? Shin ya haɗa dukkanin sinadarin da muke buƙata guda shida ko bakwai? Alal misali, akwai carbohydrate, akwai protein, akwai fat, akwai vitamins, akwai minerals, akwai water, akwai fiber. Wadda ita ce daga ƙarshen ƙarshen nan, tunda da a bincike ma ba yawanci ba a fiye sata a ciki ba.
Babu ita a ciki.
To amma yanzu saboda bincike da yayi yawa aka fahimci muhimmancinta. Cewa fa fiber tana da matuƙar amfani, ita ce za mu ce a Hausa dusa ko?
Dusa, shi yasa kuka ce yanzu a daina surfe?
Yawwa, dusan nan dai da muke ba yawwa, dusan nan fa da muke ba dabbobi. Sai ka ga tunkiya malam tana ta maiƙo, ka ga rago yayi ƙulƙul.
Gaskiya ne.
Ɓulɓul, ga kyan fata ga kyan jiki.
Eh, yawwa, ga kyan fata, ga kyan jiki, mutum shi kuma yana ta cusa wa cikinsa maiƙo malam.
Wato ka ba shi mai kyan, kai kuma ka ci gurɓataccen.
Kaga yawwa, kai kuma idan kuma ma kayi ƙibar kayi kyan jikin, sai ka ga ashe na banza ne, ciwo ne danƙare a cikin jikinka. Saboda me? Saboda abin da ka ba wa jikin naka, ƙibar taka ba wadda ake buƙata ba ce.
Buƙata ba ce.
Kin gani?
Za mu zo wannan ɓangaren, musamman abin da ya danganci a matsayinki na uwa ga mata, yara, musamman masu juna biyu suna buƙatar abinci ingantacce wanda zai taimaka musu, ya taimaka a bebin da suke ɗauke da shi. Za mu kalli wannan ɓangaren. Auwalu, mu dawo ɓangaren ka.
Na'am.
Wannan bayanan da kuka fara na rabe-raben abinci kusan abu ne muhimmi.
Na'am.
Mu kalle shi ɗaya bayan ɗaya saboda al'umma su waye kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Su waɗannan rukunan rabe-raben abincin, ina son ka ɗau kowanne ɗaya bayan ɗaya kai mana bayani a kansu, musamman ta yadda al'umma za su amfana.
Na'am. To, alhamdulillah. Da na so mu tafi mabuɗi da ya kamata mutum ya kula da su, tunda Hajiya ta gama harkan gona, tun daga wurin samar da abincin a gona kenan, ka fahimta?
Abinci.
To kuma in aka zo yanda za a sarrafa shi, so wayanne makullai ya kamata shi mai haɗa abincin ko mai dafawa.
Ka san rabawa ne, musamman kai ka riƙe wannan ɓangaren, ita ta riƙe wancan ɓangaren.
To masha Allah.
Musamman tun da ka ga yanzu yadda ta ɗauko wannan magana, za mu zo mu kalli yadda ma mutane suke sarrafa abinci, musamman a bakin shara, mai awara tana yi, mai wainar fulawa, mai kifi yana yi. Duk za mu kalli wannan ɓangaren. Kai ka mu kalli musamman rabe-raben abinci, ita kuma sai mu kalli wancan ɓangaren da kanta.
Gaskiya ne. To.
In ya so wani abun in za ka ƙara a kan nata za ka ƙara, ita ma za ta ƙara a kan nata, kaga duk ni dai ɗan jagoran ku ne.
Na'am. To, to masha Allah. Eh, Malam Zahraddeen, Malam Zahraddeen, kamar yadda ka tambaya cewar ya rabe-raben abinci yake, don masu kallon mu su san ma menene ingancin abincin da muke faɗa wanda dukkan jiki yake da buƙata.
Eh.
So kamar yadda Hajiya ta fara magana, a ilmance yanzu abinci an kasa shi wajen kaso shida ko bakwai. Kaso na farko shine wanda na ce maka wanda jiki yake da buƙata domin ya samu kuzari. Wannan kuzari a bature yakan ce masa sinadarin carbohydrate, wanda sinadarin carbohydrate ya tattara a nau'ikan abinci da dama. Shine kaso wajen 65 zuwa 75 wanda jiki yake da buƙata domin ya kasance a raye, domin jiki ya kasance cikin ƙoshin lafiya. A shi wannan sinadari na nau'in carbohydrate wanda yake tattara dukkan abin da jiki yake da buƙata wajen kuzari, ana samun su a nau'ikan abinci da yawa wanda mafi akasarin yawanci shine ya fi zama cimakanmu a yau da kullum. In ka duba za ka ga nau'in abincinmu mukan ta'amali da shinkafa ko masara ko gero ko alkama ko acca ko tamba. Ka fahimta? Duk wannan nau'in sinadarin na hatsi a ƙarshe in ka ci abin da za su baka sinadari mafi tsoka shine za su taimaka wajen baka kuzari a jiki.
Shine ake ce musu sinadarin carbohydrate.
Carbohydrate.
So nau'i na biyu, wanda shi ma ɗan juma ne da ɗan jimmai wajen ba da kuzarin, yakan ba da kuzarin fiye da yanda wayannan nau'i na hatsi za su bayar.
Na hatsi za su bayar.
Ka fahimta? Shi kuma akan ce masa kitse da mai. Kowanne irin nau'in kitse ne, musamman nau'in kakidi, manja, man gyaɗa, kitsen da ake amfani da shi na raƙumi ko na rago ko na tinkiya, dukkan dai wani sinadarin nau'i na mai ko na kitse yakan ba da kuzari fiye da yanda shi nau'i wancan na hatsi zai ba wa jikin ɗan adam domin ya rayu.
Na hatsi zai bayar.
So amma ya danganta jikinka wanne yake da buƙata, kuma a wane adadin gwargwado yake da buƙata na ɓangaren dabbobi ko na ɓangaren kitse ko mai, kuma wanne adadi yake buƙata na ɓangaren hatsi.
Yake da
Ka fahimta? So dole wannan sai ka samu ƙwararru masana, ka tuntuɓe su, za su baka cikakken bayani domin yanda za a yi ka rayu cikin ƙoshin lafiya ba tare da ka sa wannan sinadarin ya yi kaɗan ko wannan sinadarin ya yi yawa ba. Nau'i na biyu kenan. Nau'i na uku shine mutane suka fiye kallonsa a matsayin kayan daɗi ko kayan ƙwalama. So wannan kayan daɗi ko kayan ƙwalama ɗin kamar kifi, nama, su kuma an kasa su ma gida biyu. Akwai wanda ake samun su a ɓangaren dabbobi, akwai wanda ake samun su a ɓangaren tsirrai.
tsirrai.
So bature yakan cewa akwai higher biological protein da kuma low biological protein. Ma'ana wanda yake da sinadaran da yake gina jiki da yawa da kuma wanda yake da sinadaran da yake gina jiki kaɗan.
Kaɗan.
So kowanne daga ciki shi ma jikinka yana da buƙata.
Yana da buƙatarsa.
Kada ka zo ka ce ai kawai tun daga wanda yake gina jiki da yawa ni ba zan kula da wanda yake gina jiki kaɗan ba. Ka fahimta? So su ne wanda suke da sinadaran gina jiki da yawa, su ne ake samun su a jikin dabbobi. Misalansu kamar nama, kifi, ƙwai, hanta, da dai duk madara, kindirmo, duk wani nau'in abu da ake iya samu a jikin dabba, ko ta ruwa ko ta tafiya ko ta ruwa ko ta doron ƙasa.
Doron ƙasa.
So suna ba da wannan nau'in sinadari mai yawa wanda jiki yake da buƙata domin ya gina jiki. Su kuma sauran sun haɗa da yanayin tsirrai. In na ce tsirrai, ina nufin shuka ko plant wanda suke ba da wannan sinadari wanda jiki yake da buƙata domin ya ginu.
Shuka.
Misali shine kamar wake. Wake ya kasu kala kala. Akwai jan wake, akwai farin wake, akwai waken suya, ka gane, akwai wake kala kala dai.
Waken suya.
So kowanne irin nau'in wake ne an gano yana ɗauke da sinadari mafi yawa wanda zai gina ma ɗan adam jikinsa.
Jikinsa.
So akwai kamar gyaɗa, ita ma gyaɗa ta kasu kala kala. Muna da normal gyaɗa, muna da su Brazil nut, ban san ya zan ce ko da Hausa ba. So duk su ma wannan nau'ika na gyaɗan suna da matuƙar muhimmanci wajen ba wa jiki sinadarin da zai gina masa. Akwai irin su riɗi, akwai irin su gujiya, ka fahimta? Akwai irin su riɗi, gujiya da dai sauransu dai.
Wannan dai kan Turai namu.
Su ma suna ɗauke da wannan sinadari. So sai kuma nau'i na huɗu, tunda mun faɗi mai gina jiki, mun faɗi mai sa kuzari, mun faɗi wani ma mai sa kuzarin da kuma taimakawa jiki domin ya zama yana motsi yanda ya kamata.
Mai sa kuzari.
Wanda suke uwa uba wanda jiki, wannan nau'ika kala uku su jiki yake buƙatar su da yawan gaske. Sai kuma nau'ikan da jiki yake da buƙatar su ɗan kaɗan, su ne ake ce musu kayan marmari. Kayan marmari ɗin nan bature yakan ce musu vitamins, wanda sun haɗa da lemo, abarba, ayaba, gwanda, kankana, tuffa da ma dai sauransu. Duk wannan nau'ikan sinadaran suna da matuƙar tasiri wajen ba wa jiki kariya daga cututtuka ko kuma taimakawa jiki wajen ya markaɗa wa'yancan sinadaran nau'ikan abinci guda uku da muka faɗa. Imma mai ba wa jiki kuzari, imma mai gina jiki ɗin, imma kuma mai taimakawa jiki wajen ba shi kuzari da kuma jikin ya rinƙa motsi yanda ya kamata. Sai na biyar shine ganyayyaki. Ganyayyaki mafi yawanci akan samu sinadarin minerals a ciki.
Su wannan ganyayyaki ɗin kuma sun haɗa da misalansu zogalai, rama, yaɗiya, dinkin, alayyahu.
Kana kaga wasu masu kallon namu duk ba su san wannan abubuwan da kake faɗa ba. Za dai a san zogala.
Yauwa.
Amma su dinkin ɗin wani kawai sai dai ya ce to me dinkin?
Dinkin ya danganta, fassara fassara ne.
Ko tagumi ne. Eh.
Mafi yawanci dai mu a ilmance mukan fassara dinkin a duk wani ganye wanda in aka ci shi ba zai illata jikin ɗan adam ba, wanda i sabon toho.
Eh. Da jikin ɗan adam.
Wannan sabon tohon ya haɗa da ceɗiya ne, ɗinya ne, ka gane irin ceɗiya akwai wurare da ingidido ne ana ci dai sabon toho.
Ceɗiya kuma? Wannan bishiyar ceɗiya ana cin ta? Mm.
So wannan sabon tohon yana da sinadarai wanda zai taimaka ma a garkuwar jikinka wajen ta yaƙi ƙwayoyin cututtuka.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
So wannan nau'ikan kenan. So duka shi masu kallon mu ba lalle su iya, wani zai ce ah, duk wannan sinadaran zai yi ƙoƙari ya haɗa su a lokaci guda duka jikinsa shi yake da buƙata.
Suna a lokaci guda. Mm. Ai shine tambayar da za mu yi nan gaba, musamman a wane irin adadi ya kamata jiki duk ya ɗau waɗannan abubuwan. Shine tambayar da za mu tafi in ka Mm.
Na so sai na ƙarshe ko kusa na kusa da na ƙarshe sai ruwa. Ruwa yana ɗaya daga cikin sinadaran da jiki yake da buƙata domin ɗan adam ya rayu.
Mm. Mm.
Saboda duka wani je ka ka dawo ko kuma wani masana'anta da ake sassarrafa sinadarai da jikinka yake da ko markaɗawa ko kuma irin kamar mashin ne inji ya aiki yadda ya kamata, dole sai ka zuba mai.
Sarrafa abu ko markaɗawa. Mm. Mm. Mai gaskiya ne. Mai kuma nau'i ne na ruwa.
So man nan
Ba ga ko injin markaɗe ba, in ka zuba kayan markaɗe ya cije kana son ya ɗan yi laushi, dole sai ka yi amfani da ruwa.
Eh, gaskiya ne. To shi wannan ruwan sinadari ne wanda jikin ɗan adam yake da buƙatarsa matuƙa gaya sosai.
Eh. Yake da buƙata. Mm.
Saboda sinadarin da yake rayuwa da shi, ma'ana cell kenan, kaso mafi tsokan abin da yake da buƙata don ya taimaka jiki ya ba shi duk abin da yake so shine ruwa.
Mm. Mm.
So kamar yadda Hajiya ta yi magana a sinadari na ƙarshe, tunda wannan kaso shida wanda kowa ya fi sani, shi ma wancan ɗin yanzu zamani ya zo yana da matuƙar muhimmanci a rinƙa wayarwa da al'umma kai don su sani, su san muhimmancinsa.
Mm. Kai. Mm. Na dusa wadda ko ce ɓarwa.
Shine sinadarin harza ko dusa.
Harza. Mm. Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Abin da ya sa na ce maka harza, idan a jikin 'ya'yan itatuwa za ka samu, mukan ce masa harza.
Mm. Tunda kamar irin kun ce ɗan wannan zare-zaren na gwanda.
Kamar sala-salan naman zare-zaren, yauwa.
Eh.
Ka fahimta?
Shi ma yana
Ko na lemo ka ci har da wannan sosuwar ta ciki.
soso. Mm.
Ka ga wannan ba za ka ce masa dusa ba, sai dai ka ce masa harza.
Harza. Mm.
Idan kuma a jikin tsaki za ka samu ko a jikin hatsi, so duk wannan abin da yake sinadari na baya wanda ake cirewa a sirfe, a sirfa a bawa awakai ko a bawa shanu ko raguna, shine ake ce masa dusa.
Mm. Hatsi. Mm. Cirewa a surfe, a surfa. Mm.
So duka wannan sinadaran suna ɗauke da abin da jikinka yake da buƙata domin ka ci abinci ya ɗan cushe maka ciki, kuma in ya tsaya zai iya baka matsala ko ya iya baka illa. Idan ka ci abinci mai harza ko mai wannan dusar zai taimaka matuƙa gaya wajen a fitar da wannan abun.
Mm. Wannan abu.
Ko kuma idan ka zo ka ci abinci wanda dandanan zai narke, shi kuma wannan sinadarin dusar yakan rage adadin yanda ɗan adam za a rinƙa ɗaukar abincin ana markaɗa shi kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan.
Kaɗan kaɗan. Mm.
So shi ya sa wanda suke da wasu ciwo na musamman, misali kamar ruwan dare, ciwon siga, mukan yawan ba su shawara domin su rinƙa ta'amali da wannan sinadarin mai ɗauke da dusa ko harza.
Mm. Da wannan abin da ya danganci harza ko dusa. Mm. To masu kallon mu, shirin hantsi ke zo muku kai tsaye daga Rahama Talabishin farin cikin al'umma, inda muke tattauna musamman kan ranar ingancin abinci ta duniya tare da Auwal Musa Umar da kuma Hajiya Rakiya Balarabe, wanda suke magantuwa musamman ganin an wayar da kan al'umma su san me ya kamata su ci, a yaushe ya kamata su ci, kuma me ya kamata su guje wa ci domin kasancewar kar ya zama ya haifar musu da illa a lafiyarsu. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora kuma za mu ba ku dama, musamman na tabbata tun ɗazu ake ta kiraye-kirayen waya ana da buƙatar a magantu, musamman tambayoyi ko wani ƙarin haske da kuke son ku yi, za mu ba ku dama. Bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Ina son ɗan sandan da a shirye yake ya ba da taimakonsa a duk lokacin da aka buƙace shi.
Ina buƙatar kayan aiki domin in gudanar da aikina yadda ya kamata.
Ina son ɗan sandan da ba zai ci zarafina ba.
Ko ya kama ni ba tare da wani dalili ba.
Ina so a ɗauke ni da mahimmanci akan aikina, ta yanda mutane masu gaskiya ba za su dinga tsorona ba.
Ina son ɗan sandan da ba zai tambaye ni na goro ba.
Ina son albashi mai kyau kuma a biya ni akan lokaci.
Shin hakan zai iya yiwuwa?
Da ingantaccen dokoki.
Ingantacciyar hanyar samar da kuɗaɗen gudanarwa. Horaswa.
Da kuma haɗin kan al'umma.
Yana iya yiwuwa.
Yana iya yiwuwa.
Yana iya yiwuwa. Ina son ɗan sandan da a shirye yake ya ba da taimakonsa a duk lokacin da aka buƙace shi.
Ina buƙatar kayan aiki domin in gudanar da aikina yadda ya kamata.
Ina son ɗan sandan da ba zai ci zarafina ba ko ya kama ni ba tare da wani dalili ba.
Ina so a ɗauke ni da mahimmanci akan aikina, ta yanda mutane masu gaskiya ba za su dinga tsorona ba.
Ina son ɗan sandan da ba zai tambaye ni na goro ba.
Ina son albashi mai kyau kuma a biya ni akan lokaci.
Shin hakan zai iya yiwuwa?
Da ingantaccen dokoki.
Ingantacciyar hanyar samar da kuɗaɗen gudanarwa. Horaswa.
Da kuma haɗin kan al'umma.
Yana iya yiwuwa.
Yana iya yiwuwa.
Yana iya yiwuwa. Ina son ɗan sandan da a shirye yake ya ba da taimakonsa a duk lokacin da aka buƙace shi.
Ina buƙatar kayan aiki domin in gudanar da aikina yadda ya kamata.
Ina son ɗan sandan da ba zai ci zarafina ba ko ya kama ni ba tare da wani dalili ba.
Ina so a ɗauke ni da mahimmanci akan aikina, ta yanda mutane masu gaskiya ba za su dinga tsorona ba.
Ina son ɗan sandan da ba zai tambaye ni na goro ba.
Ina son albashi mai kyau kuma a biya ni akan lokaci.
Shin hakan zai iya yiwuwa?
Da ingantaccen dokoki.
Ingantacciyar hanyar samar da kuɗaɗen gudanarwa. Horaswa.
Da kuma haɗin kan al'umma.
Yana iya yiwuwa.
Yana iya yiwuwa.
Yana iya yiwuwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kafin mu tafi muna tattaunawa akan abin da ya danganci ranar ingancin abinci ta duniya, wanda kuma muke tattauna tare da Awal Musa Umar da kuma Hajiya Rakiya Balarabe, wanda ƙwararru ne masana da suka fito daga hukumar kula da manyan asibitoci ta jihar Kano, musamman inda suke magantuwa dangane da abin da ya danganci cimaka. Kun ji dai tarihin ita wannan rana, takenta da kuma menene abinci da kuma rabe-rabe na abinci. Za mu ɗora kuma za mu ba da dama musamman in kira ya shigo za mu ɗauka musamman mu ji menene gudunmawar ku. Hajiya, bari in dawo ɓangaren ki. Ana samun za ki ga mata masu juna biyu suna buƙatar abinci wanda yake ingantacce, musamman da zai taimaka musu kuma ya taimaka wa ɗan da suke ɗauke da shi. Sai dai wani sa'in za ki ga ba kasafai matan suke samun waɗannan rukunai-rukunan abinci. Me za ki ce dangane da ko wani ƙarin haske da za ki musamman ko kira ga al'umma musamman kula da abincinsu?
To yawanci za a ga cewa game da mata masu juna biyu ko ma al'umma gaba ɗaya, idan aka yi maganar abinci mai gina jiki ko a ce abinci ingantacce, za ka ga ba sa kallonsa ta abincin da suke da shi a zagaye da su. Yawanci za ka ga an fi kallon abincin da yake watakila mutum ma ba zai iya sayan sa ba. Misali, sai ka ji an ce ai mace mai juna biyu dole ne ta je ai abin da ya kamata ta ci, ta ci kifi, ta ci nama, ta ci hanta, ta ci waye, ta ci waye. Wa'annan dai abinci wanda kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, first class protein ɗin nan. Gani? To ba kowa ne kuma yake da halin da zai abin nan ba. Yawwa, to idan muka yi maganar abinci mai gina jiki, yana nan a zagaye da mu gaba ɗaya kuma a farashi mafi rahusa da mutum zai wannan. Alal misali, mace mai ciki ta tashi da safe, ana so ta ci abincin da zai inganta lafiyar da ta jaririn da yake ɗauke a cikinta. Sa'an nan kuma ta ƙara yawan cin abincinta ma, saboda yanzu ba ita kaɗai ba ce. A da ita kaɗai ce, yanzu kuma ba ita kaɗai ba ce. To misali, da safe ta tashi za ta ci abinci, idan ta samu kokonta, alal misali, kaga koko zai ba mu carbohydrate. Idan ta samu ƙosai, kaga ƙosai da wake aka yi shi, kaga wannan protein ne. A cikin wannan waken akwai mai da aka soya da shi, kaga wannan fat ne.
Alal misali, idan ta ci wannan abincin, ta samu ɗan itacenta, misali ko lemu za ta iya sha, za ta iya cin ayaba alal misali. Kai idan bata samu wannan ba, ta samu ɗan ganye mana, ko na zogale ne, ko na yaɗiyan nan, ko na rama ne in har yana da shi, ko ɗan karas ɗin nan ta ɗora a kai. Kaga a cikin wannan za a samu vitamins, za kuma a sami minerals ɗin da ake buƙata.
Duk zai taimaka mata.
Kuma ko da yaushe muna gaya musu su yawaita amfani da ruwa, shan ruwa, saboda kamar yadda ya faɗa, 75% na abin jikin abin nan ɗan adam ruwa ne.
Jiki ruwa ne.
Kin gani? So saboda haka ruwa shi ne yake gudanar da dukkanin wani activities da yake cikin jiki. Ka gani? So idan ta haɗa wa'annan, za ka ga cewa ai sinadaran da ake buƙata ta same su. Ta samu. Kaga a cikin wannan misali, idan ta ci kamar lemo da harzarsa gaba ɗaya, ai ta samu wannan harzar da ake faɗa ko wannan fiber ɗin da ake faɗa.
Da ake buƙata na fiber ɗin, eh, ƙwarai da gaske.
Ta sami vitamins a cikinsa, ta samu wasu daga cikin minerals ɗin da ake buƙata. Ta samu fat, ta samu wannan, ta samu wannan. Duk me a abincin da za ta iya samu a gida.
Mafi kuma mafi rahusa, mafi kusanci da ita.
Mafi rahusa ko to ka gani, ko ta dafa wake, ta yi fate-faten wake ta ci. Kin gani? Za ta samu duk abin da ake buƙata. Idan shinkafa ta tashi ci, kada ta ci shinkafa zalla. Alal misali, ta kawo shinkafa ita kaɗai tsura ta ci, a'a, ta samu ɗan ganyenta ta ɗora a kai. Inda hali a samu nama ko kifi a ɗora. Kin gani? In ba wannan, a haɗa da wake. Saboda wake shine kamar yadda ya faɗa, kaga akwai bayan sinadarai na animals, da akwai kuma sinadarai na plant. To wake kaga shine wanda yake replacing ɗin wancan sinadarai na animals ɗin, na dabbobi idan babu shi.
Sinadaran da na dabbobi.
Kaga so saboda haka shi abincin da ake buƙatar ai ba wani abinci ba ne da wai sai ka tafi nesa ka je ka nemo shi. A cikin unguwarku, a kusa da ku,
Yana nan mafi kusa da kai, kusa da kai kuma a mafi araha.
mafi araha za ka iya samu. Kin gani? So shine duk abubuwan da yawanci za ka ga mutane ba su fahimta a kai ba. Ɗan salad ɗinka na naira 20 da tumatir.
Salamu alaikum. To mun rasa wannan layi ɗin, muna ji.
Ɗan salad ɗinta, lettuce kenan. Mun fi saninsa da salad ko?
Salad. Mm.
Mu a turancen an ce salad an harhaɗa da wannan da wannan.
Mm.
To ɗan lettuce ɗinta idan ta siya na 20, ta sai tumatir ɗinta na 10 da ya albasa ta haɗa, zai bata sinadarin da take buƙata wanda zai inganta mata lafiyarta, ya inganta wa ɗan da yake cikinta.
Ya isa da take da buƙata. Mm. Gaskiya ne.
Hasali ma sinadarai irin na su nama ko na kifi ko na su ƙwai, ai akwai adadin iya abin da ya kamata ka ci. Ba cewa aka kai ta ɗura kanka mutum ya sa nama a gabansa sai ya ci ya ƙoshi.
Sai ya ci ya ƙoshi.
Ko ka sa ƙwai a gabanka sai ka ci ka ƙoshi.
Mm.
Ko ka sa kifi a gabanka sai ka ci. Shi ma akwai limited abin da ake buƙata, recommendation ɗin da iyakar da ake buƙata.
Mm. Yana da iyaka.
So idan mutum yana da hali, tabbas ana buƙatar mace mai ciki ta ci abinci mai inganta jiki, abin da ya shafi nama, kifi, ƙwai da sauransu. Sai su wake da sauransu. Idan ba ta da halin da za ta yi wa'annan, ga gyaɗa nan, ga wake nan, ga ganyayyaki nan, duk zai taimaka mata da ita da ɗan cikinta.
Mm, duk zai taimaka.
Insha Allah.
Auwal, bara mu dawo gurinka na saboda na ga lokaci yana ta raran mu.
Na'am.
Ɗazu ka ɗauko bayani kuma yana da kyau a ce musamman ka ƙarasa wane irin adadi jiki yake da buƙata na waɗannan nau'ikan abubuwan da duk ka yi magana da kai su kuma ka ƙara da abin da kake so za ka faɗa.
Na'am. Duka wannan nau'ikan sinadarai kala biyar ko shida ko bakwai da muka lissafa, jiki yana buƙatan su a daidai wani adadi. Ba yana buƙatan su ba ne irin yanda za ka ci shinkafa cokali 10 a ce haka za ka ci nama adadin shi ma cokali 10 ko kuma ko yanka 10.
Mm, ko yanka 10. Mm.
A'a. Shi wannan nau'in duka sinadarai jiki yana da buƙatar su a adadin wani kaso. Kamar yadda na faɗa, kaso 60 zuwa kaso 55 zuwa kaso 65 jiki yana buƙatar wannan sinadarin na kuzari wanda yake ba da kuzari.
Kuzari.
And then kaso 10 zuwa kaso 15 jiki yana da buƙatar wannan nau'in abinci wanda yake gina jiki, wanda ko da a cikin dabbobi ne kuma ko da a cikin tsirrai ne aka samu, so jiki haka yake da buƙata. And then kaso 5 zuwa kaso 10 jiki yana buƙatar wannan nau'in sinadari wanda yake ba da kuzari wanda ake samu a jikin mai ko kuma kitse. So yanda lissafin yake, wayannan nau'ika guda uku na jiki wanda yake buƙatar su da yawa, wanda suka haɗa da abin da yake baka kuzari, wanda yake gina jiki da kuma wanda yake taimakawa jiki ya motsi yanda ya kamata, ma'ana kitse kenan. So su ne in ka raba kaso 100, jiki yake da buƙatar kaso 50 zuwa kaso 65 na sinadarin carbohydrate, kaso 15 ko zuwa 30 na sinadarin protein, ragowar kaso 5 ko zuwa kaso 10 shine jiki yake da buƙatar na nau'in sinadarin kitse ko kuma mai. Su kuma wa'incan wayanda ko mai harza ko kuma wanda ake samu a jikin ko mai dusa ko wanda ake samu a jikin 'Ya'yan itatuwa ko ganyayyaki, jiki dama yana buƙatan su ne ɗan kaɗan, ba da yawa ba.
Ba da yawa ba.
Shi yasa ake cewa macro and micro.
Micro.
So wannan shi ne. Sai kuma saƙo mai muhimmanci da ya kamata al'umma su fahimta kuma su kula shine mafi akasarin yawanci yanzu gaskiya yanda muke cimakar abincinmu tana haifar da cututtuka ko kuma illa. So in ka duba yanda mutum zai je siyo nama ko kifi ko kuma kowane irin sinadari, musamman na nama ɗin, yanda ake gasa tsire ko balangu, ka fahimta, ko kifi, sai a samu wata takarda ta jarida ko kuma takarda ta ledar siminti ko kuma takarda ta tsofaffin littattafan yara wanda aka yi jarabawa da su, wanda sun yi ƙura, sun yi datti, kuma ba su yi ƙura ba su yi datti ba, kamar yadda Hajiya ta faɗa a farkon bayananta, akwai sinadaran da suke ɓata abinci wanda suke gurɓata shi ya zamana abincin bai zama mai inganci ba.
Ko tsofaffin littattafan yara.
Wayannan sinadaran sun haɗa da wannan abin da ido ba zai iya gani ba.
Ba zai iya gani ba, ƙananan.
Su ne ake ce musu sai da taimakon madobin dubarudu, ma'ana microbes kenan. So gaskiyar lamari, yanayin yanda al'umma suke cin abinci a yanzu, za ka ga ka ci daɗi, ka je a siyo ma kaza, amma an samu wata tsohuwar jarida wanda ɓera ya yi fitsari ko ya yi kashi a ciki, ko sinadaran da ido ba zai iya gani ba, ma'ana wannan microorganism sun taru sama da ƙuda ya hau.
Ko ƙuda ya hau da cututtuka.
So wannan abin yana da tasiri wajen yawan rashin lafiya da mutum yake kamuwa da su ɗaya ko biyu wanda ba tare da ya sani ba. Da Allah muna jan hankali, ko ka je irin masu awara ana soya a gefen kwata ko mai ƙosai, za ka ga ta goge hannu da majina ta zo ta ɗebo, ka fahimta, ko ga mutum ga 'ya'yan kayan marmarin ya gani, lemo ko kankana ko gwanda ko ɗata ɗin, amma mutum ya zo ya face hanci ya zo ya ɗebo maka, gashi an wanke, ka fahimta?
Wata ko bola. Ga ƙudaje.
So tsaftar abin da muke iya saya mu ci yana da matuƙar muhimmanci. Al'umma da gwamnati ta sa doka wajen hana yaɗuwar wannan gurɓata abinci ta hanyar wayanda suke sai da shi.
Abinci.
Yana da matuƙar muhimmanci duk inda za ka sai abinci ka tabbatar da tsaftar gurin da tsaftar mai abincin da kuma tsaftar abincin.
Shi mai abincin.
Ka ga abubuwa ne da yawa wanda za ka kula da su: gurin, mai abincin, abincin.
Da yawa. Cin da shi kansa abincin ba. Hajiya, mintuna 4 suka rage mana ko mintuna 3. A gurguje, a da za ki ga kusan iyayenmu da kakanninmu suna da tsari mai kyau na cimaka. Za ki ga ko me aka ci sai ki ga mai amfani ne. Hasali ma hakan ya bayu da rashin cututtuka na zamani. Duk za ki ga iyayenmu ba su da abin da ya danganci hawan jini, ciwon zuciya da makamancin wasu abubuwa. Wanda yake yanzu yanayi ya canza. Yaro ɗan ƙarami sai kiga yana da cututtuka irin na zamani ɗin nan. Na san sauyin cimaka da kuma ci gaban zamani da haɗewar duniya guri guda ya bayu da irin waɗannan abubuwan. Musamman za ki ga yanzu kullum gani muke wayewa ne, wani ci gaba ne ka ci abinci. Salamu alaikum. Mutum ya je ya ci abinci wanda yake duk ku kanku kuna magana akan wasu abincin dole sai an rage. Me za ki iya cewa a gurguje musamman kan wannan gaɓa?
To, a gaskiya.
Bara na ga kira ko da mutum ɗaya ne mu ɗauka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Da wata ce.
To daga ina?
Daga IDP Nasarawa Ɗanfaniya.
Nasarawa.
Nasarawa Ɗanfaniya.
To menene tambayar ki?
Ɗanfaniya.
Menene tambayar ki?
Tambaya ta, ina da ciki amma ban iya cin komai.
To tana da juna biyu amma ba ta iya cin komai.
To, yawanci daman za ka ga cewa mace idan tana da ciki,
Ga shi nan za a baki amsa, ki saurara.
mace idan tana da ciki da farko, musamman ma watanni, misali watan farko zuwa kamar sati 6 haka, wata ma har wata 4, za ka ga cewa ba ta iya cin abinci.
Cin abinci.
Saboda me? Za ka ga tana yawan amai, kasala da dai sauran tashin zuciya da waye. Za ka ga yawancin wannan daman al'ada ce. To amma idan mace tana da ciki ba ta iya cin abinci, dole ai kuma wannan abincin ta ci shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka abinciccikan da ya kamata ta guje wa, sai ta guje wa abinci wanda yake da mai maiƙo. Saboda shi abinci mai maiƙo yakan yawaitar da tashin zuciya. Alal misali, ba wahala idan ka ci abinci mai maiƙo zuciyarka za ta tashi.
Ka yi amai idan har amai take yi. Sa'an nan kuma ta yawaita amfani da abincin da yake ruwa-ruwa. Misali, in abinci mai ruwa ne, idan ta sha shi kuma mai ɗumi ba mai sanyi ba, shi ma wannan zai taimaka mata wajen rashin jin bata da appetite ɗin misali. Sa'an nan kuma kamar 'ya'yan itacen nan da ake faɗa, ɗan lemon nan haka, 'yar ayaban nan, ɗan wannan, ta yi ƙoƙari ta riƙa ci. Wata baka ji cewa ita abincin ne kwata-kwata ba ta sha'awa.
Ba ta so, ba ta
To amma idan ta yi mu'amala da kayan itatuwa za su taimaka mata ta ji cewa tana wataƙila sha'awar misali ta ci, ko ma dai ba ta sha'awa, shi yanzu abinci za ta ci shi ne a matsayin magani, ya zama dole ta ci, kar ta cutar da kanta, kar ta cutar da ɗan cikinta.
Zai dawo mata da ɗanɗano da kuma yaron da take ciki.
Yawwa. Sannan idan ta tashi akwai abin da ake cewa ai morning sickness. Da safe wata mata za ta tashi ga ta je tana ta amai, tana waye, tana kasala.
Da kasala da waye.
To irin ɗan biskit ɗin nan, crackers ɗin nan, ko kuma wani abu wanda yake mai wanda yake an riga an su an abin nan ɗinsa yayi raƙayau, to wannan zai taimaka mata, zai abin nan ɗinta.
To Hajiya, gashi ba mu ma dare tambayar da muke so ba, na ga ana ɗaga mana hannu, bara mu ƙara mu ɗau waya ta ƙarshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yauwa, da wa muke magana? Hello? Da wa muke magana? Ban sani ba. Hajiya, me saƙonki da ƙarshe duba da yanayi na lokaci?
Wallahi Malam Zaharaddin, akwai abubuwa da yawa da za mu faɗa da muke da su saboda al'amarin abincin nan.
Eh, za mu dawo mu kalli wannan. Eh, za mu dawo mu kalli wannan gaɓar insha Allahu.
To saƙona dai na ƙarshe shine mata a gida ba mu zo kansu ba. Mu kiyaye matuƙa da tsaftar abinci.
Mm, za mu zo kansu, za mu kalli wannan abun.
Eh, mu kiyaye da tsaftar abinci, mu kiyaye da ingancin abinci, mu tsaftace, sannan kuma mu duba abin da muke ci, meye da meye muke ci wanda kuma zai gina mana jiki. To.
Wani ma ya yi tambaya, mai ciwon hanta wane abinci ya kamata mu ci? Ina ganin masu kallon mu ku yi haƙuri duba da muhimmancin abin da muke tattaunawa. Insha Allahu akwai yiwuwar sati mai zuwa za mu dawo mu ƙara kalla gaɓoɓin da ba mu kalla ba saboda yanayi na lokaci. Malam Auwal, mu yi haƙuri, sati mai zuwa insha Allahu sai mu kalli yadda za mu dawo mu kalli gaɓoɓin da ba mu kalla ba. Ko a yanzu saƙonni suna da yawa, ga kiraye-kirayen waya, kuma ga shi ana nuna mana lokaci yayi saboda yanayi na gaba.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Masu kallon mu, a madadin Auwal Musa Umar da kuma Hajiya Rakiya Balarabe wanda suka shigo daga hukumar kula da manyan asibitoci ta jihar Kano musamman kan wannan rana ta ranar ingancin abinci. Ni da na jagoranci shirin, Zahraddeen Manaja Waji, nake cewa kasance da mu sati mai zuwa da yardar Allah inda za ku ji mu ɗauke da cigaban wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullah.